Sojojin Najeriya sun mutunta zargin halaka ɗimbin jama'a jihar Neja a harin da suka kai wa 'yan bindiga. Pakistan ta zargi Afghanistan da hannu a harin ƙunar baƙin waken da ya halaka 'yan sandan ta 15. Majalisar Dokokin Philippines ta tsige mataimakiyar shugaban ƙasa Sara Duterte. Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahoton da ke zarginta da halaka ɗimbin jama'a a harin da ta kai a jihar Naija da ke tsakiyar ƙasar a ƙarshen mako, wanda ta ce 'yan bindiga 70 ta halaka, amma tana jajantawa iyalan mutane 13 fararen hula da harin ya ritsa da su bisa kuskure. Shalkwatar tsaron ta Najeriya, cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Manjo Janar Michael Onoja, ta ce ta kai hare-hare maɓoyar 'yan bindiga a ƙauyukan Ketarma da Boko da Kusasu da kuma Kuduru a jihar ta Neja, wanda ya kashe 'yan ta'adda 70. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito shugaban ƙaramar hukumar Shiroro Isiyaku Bawa na cewa harin sojin na Najeriya ya kashe fararen hula 13 ranar Lahadi. Ko watan Afrilun da ya gabata ma wani harin sojin Najeriya ya kashe mutane 56 a kasuwar Jili da ke iyakar jihohin Borno da Yobe a yankin arewa maso gabashin ƙasar, wanda mahukuntan ƙasar suka kaddamar da binciken gano ainihin mutanen da aka kashe fararen hula ne ko 'yan ta'adda. Amma har yanzu babu ƙarin bayani game da sakamakon binciken. To anan ma harin 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ya halaka mutane 30, in ji wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce maharan sun yi wa wato mamatan kwantan ɓauna a lokacin da suke tsaka da tafiya cikin daren Lahadi. Matafiyan da suka rasa rayukansu sun hada da fararen hula da mafarauta da kuma 'yan sa kai da ke baiwa al'umma kariya daga 'yan bindiga. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya ce gwamnatinsa ba za ta saurara ɓata garin da ke tayar da tarzoma suna nuna ƙiyayya da ƙyama ga 'yan ƙasashen waje mazauna ƙasar ba, inda ya ba da tabbacin kare al'ummar ƙasashen Afirka da ke cikin ƙasar. A wata sanarwa da ofishin shugaban ya fitar yau Litinin, an jiyo shi yana kore ɗabi'an nan ta ƙyamar baƙi ta xenophobia da take wakana yanzu haka a ƙasar, inda aka kashe mutane kuma ana cin zarafin mutanen a wuraren kasuwancinsu da zara an gano cewa ba 'yan Afirka ta Kudu ba ne. Wannan mummunan lamari ya fi shafar 'yan Najeriya da Ghana. Har ma hukumomin ƙasashen biyu suka shigar da ƙorafi ga Afirka ta Kudu domin ɗaukar matakin dakatar da tashin hankalin. A makon da ya gabata ma Najeriya ta fara kwashe 'yan ƙasarta bayan ita da Ghana sun yi sammacin jakadun Afirka ta Kudu a ƙasashen nasu don miƙa ƙorafi akan batun. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Pakistan ta yi sammacin jakadan Afghanistan da ke Islamabad domin ba da ba'asi kan tuhumar da ƙasar ke yi wa Kabul na hannu a harin ƙunar baƙin wake da ya halaka 'yan sandanta 15 ranar Asabar. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce 'yan ta'addan da suka shirya harin ƙunar baƙin waken na garin Bannu a yankin Khyber Pakhtunkhwa suna zaune ne a Afghanistan. Harin ya faru a shingen binciken ababen hawa, inda bamabamai suka fashe daga cikin motar da ke ɗauke da su, sannan kuma 'yan ta'addar suka buɗe wa 'yan sanda wuta. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta sha musanta hannu a hararen ta'addanci wanda Pakistan ke fama da su tsawon shekaru, har ma ƙasashen biyu makwabtan juna suka gwabza yaƙi a kwanakin baya, wanda ya sanadiyar asarar rayukan ɗaruruwan sojojinsu. To nan kuma majalisar wakilai ta ƙasar Philippines ta tsige mataimakiyar shugaban ƙasa Sara Duterte a yau Litinin, sakamakon samunta da laifin tara dukiya da ba a san tushenta ba da kuma barazanar kisa da taiwa shugaban ƙasar Ferdinand Marcos Jr. Ƙudurin tsige mataimakiyar shugaban ƙasar ya samu ƙuri'u 257, yayin da 25 suka hau kujerar naƙi, sai guda tara da ba su halarci zama majalisar ba. Abin da ya rage yanzu shine miƙa batun gaban majalisar dattijai domin tuhumarta da waɗannan zarge-zarge biyu, waɗanda ke zama tarnaƙi ga ƙudurinta na neman takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2028. Shi ma tsohon shugaban ƙasar ta Philippines Rodrigo Duterte, wanda shi ne mahaifin mataimakiyar shugaban ƙasa da majalisar ta tsige Sara Duterte, na fuskantar tuhumar kisan dubban jama'a lokacin da yake riƙe kujerar magajin birnin Davao da kuma lokacin da yake shugabancin ƙasar. Haka zalika shi ma tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar Ronald De La Rosa na fuskantar makamanciyar wannan tuhuma ta kashe dubban fararen hula a ƙarƙashin mulkin Mr. Duterte. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To cikin harkokin namu na yau za a ji mutane uku sun mutu sakamakon kamuwa da cutar hanta virus da yanzu haka take yaɗuwa. A cikin shirye-shirye muna tafa da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin mutum da duniyarsa. Amma kafin mu je gare su, za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Inda shekaru kusan 7 da batan wani ɗan fafutuka na tabbatar da mulki na gari, ƙungiyar Amnesty International ta nemi gwamnatin tarayyar Najeriya da ta tabbatar da bincike bisa batan Abubakar Idris da aka fi sani da Dadiyata. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga dukkanin alamu dai hazo yana ƙara ɓata a cikin batan Abubakar Idris mai lakabi da Dadiyata da ke fafutukar tabbatar da mulki na gari a sashen arewacin tarayyar Najeriya. Tun a shekara ta 2019 ne dai aka sace Dadiyatan, malami na jami'a ko mai sharhi cikin batun mulki a jihohin da ke arewa maso yammacin ƙasar. To sai dai kuma sai a makon jiya ne wani mai sunan Musa Kamarawa ya fito fili domin zargin wasu jami'an 'yan sandan ƙasar guda biyu da hannu da kisan. Cikin wani faifan bidiyo dai, Kamarawan ya ce 'yan sandan Hassan Gimba da Hussaini Gimba da ke zaman tagwaye ne suka kashe dan fafutukar.
Wallahi billahi la ilaha illa huwa, bidiyo na nan na murza ban saki ne akan yadda ka kashe Dadiyata, akan yadda ka kashe Saminu Esfada, akai da ka kashe yaran nan su Aliyu. Babu doka da ta ce kai ka kashe, don kai bincike an ka ce kai kotu, kamar yadda kai ƙoƙarin ka kashe ni. Wallahi duk tsahin da za ku yi ba ku kai ni ƙasa. Na rantse ga Allah Husaini, sai jibi an fito jarida na buga an shiga kotu Musa Kamara, na rantse da Allah zan saki ma duniya da kai kakkashi Dadiyata, yadda kai ka kashe Saminu Espada, duk waɗanda ka kasa ina nan na tattara uwayensu. Na rantse ga Allah Husaini sai mun kai ka kotu.
Tun dai zargin da Kamarawa ya falta da hankali a tarayyar Najeriya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙi da masu kansu masu takama da siyasar ke neman a bincika ɗauki mataki. Rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya da ta ce ta kaddamar da bincike bisa zargin nasa. A yan kuma da shi ma jagoran adawa ƙasar Rabi'u Musa na Kwankwaso yana goyon baya. Wata sanarwar ƙungiyar Amnesty International mai fafutukar kare haƙƙi dai tun da farkon fari ta nemi gwamnatin ƙasar ta tabbatar da bincike bisa kirarin. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar a tarayyar Najeriya.
Duk da cewa babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya bayyana cewa za su yi bincike, to amma mu muna da matsala da irin binciken da suke yi, domin mun fi so a yi bincike wanda ba wai kawai 'yan sanda ne za su yi shi ba, a haɗa da wasu da suke zaman kansu domin a tabbatar da cewa an yi gaskiya, an yi adalci, kada a yi rufa-rufa. Su ma 'yan siyasar da aka ambato ya kamata su ma a kira su su zo su ba da bahasi a cikin wannan bincike, domin su ma abin yanzu ya shafe su, domin wannan lamari na da duniya duk ta san abin da ya faru, kuma abin kunya ne ga Najeriya a ce a ƙasa irin wannan mutum kawai a salwantar da shi yau shekara kusan 7 ba a san inda yake ba.
Tun cikin watan Fabrairun da ya shuɗe ne dai dama aka riƙa sa'insa tsakanin tsofaffin gwamnonin jihohin Kano da Kaduna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Nasiru El-Rufai kan ɓata na Dadiyata. Duk da cewa dai yana zama zaune a Kaduna, Abubakar Idris ɗin ya ɗauki lokaci yana sukura yadda ake tafi da harkokin mulki cikin jihar Kano. Ana dai kallon zargin na iya ƙara jefa tsaro a tsakanin ƙungiyoyi na fararen hula bisa rawar jami'an tsaro da kila masu siyasa cikin batu na kare haƙƙi a ƙasar. A wani Musa Rafsanjani da jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar.
Muna fatan cewa za a yi tsaya a yi bincike na gaskiya don a tono waɗanda suka yi wannan da waɗanda suka sa su suka yi wannan ɗanyen kan. Wannan shine kawai zai iya tabbatarwa da 'yan Najeriya kan cewa gwamnati ta damu da rayukan bayan Allah, kuma sannan duk waɗanda suka ɗau rayukan bayan Allah ba za a ƙyale su su wuce ba, duk matsayinsu, duk ikonsu, ko suna gwamnati ko ba sa gwamnati.
Kama daga tarayyar Najeriya zuwa a jihohi, ana kallon kalocin zarafi na masu suka bisa rawar 'yan mulki na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu za mu je makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda a wani abun da ke zama sabon salo na fafutuka da wasu 'yan yankin Sahel ke yi, musamman ma masu adawa da mulkin soja a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar ɗin. Sun kafa wata ƙungiya mai sunan ADS da ke da manufar farfado da dimokuraɗiyya a yankin Sahel a matsayin kishiya ga ƙungiyar AES. Tuni dai 'yan ƙasar ta Nijar suka fara bayyana ra'ayoyinsu mabambanta a kan ƙungiyar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu na jihar Tawa Isu Mamman ya aiko mana.
A ƙarshen makon jiya ne wasu 'yan asalin yankin Sahel na ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da ke ƙasashen waje suka kafa wata ƙungiyar gwagwarmaya a birnin Brussels na ƙasar Belgium da zumar yakar gwamnatocin mulkin soji ta hanyar demokradiyya. To ko muke manufofinta?
Sanun Muhammadu mamba ne a ƙungiyar.
Ita wannan babbar ƙungiya wadda ake ce ma Association des Démocrates du Sahel, ƙungiya ce wadda ta kumshi 'yan ƙasashe guda uku na yankin Sahel, cewa da Niger da Burkina Faso da Mali. Manuhohi kuma na wannan ƙungiya shine kokowa don maido da tafarki na demokradiyya a ƙasashe na wannan yanki, kuma jajircewa ganin tashin hankali da wannan yankin ya shiga na matsalar ta'addanci na ƙasashenmu, ta yadda tafarki na demokradiyya da kuma kare hakkin ɗan adam, don shaida ma duniya da ƙungiyoyi na duniya na ƙasa da ƙasa cewa da halin da wannan sozawan sun ka saka yanki namu na Sahel.
To sai dai ga Jafar Abdu, wani tsohon fitaccen ɗan siyasa, ya ce akwai wuya ƙungiyar ta samu karɓuwa ga 'yan asalin yankin na Sahel.
Ita wannan ƙungiya da suke cewa sun kafa, wato 'yan gudun hijira kenan. Kawai dai suna neman inda tura za su kare musu tuwansu na gudun hijira, duk lokaci ana ɗauka kuɗi yana basu, amma wannan ba shi da tasiri. 'Yan Nijar ma gaba ɗaya kada wanda ma ya da hankali shi akan waɗannan, ai su 'yan ta'adda ne, ai tare da 'yan ta'adda suke, wanda yake tare da 'yan ta'adda kuma ana ɗauka kuma nauyin ƙasa a ce a bashi. Kuma demokrasiyya da suke magana, mu ne 'yan siyasa, mu ba mu jayewa baya ga maganar siyasa, muna kuma son a yi siyasa a Nijar, amma ba ta irin hanyar da sun kabe ba, saboda mutane ne wanda suke dama sun yi tafiya ne ba da alƙibla ba, abin da suke so ba shi ba ne Nijar take so ba.
Wannan sabuwar ƙungiyar da ake kallo a matsayin mai shirin kalubalantar ta IOS na da manufofin faɗakar da al'ummomin yankin buƙatar shimfiɗa tafarkin dimokuraɗiyya a waɗannan ƙasashen da suka juya wa tsarin baya, a cewar Bubakar Ɗanzurmani, kakakin ƙungiyar ta ADS.
Ba dan ta yi kishiya da IOS ba ne, manufarta ta wanzar da demokradiyya. Da IOS ko ba IOS, ADS za ta yi aiki don ta fahimtar da talaka da 'yan ƙasa, musamman na Sahel, su gane menene demokradiyya, menene amfaninta, da waɗanda ake ganin kama ba sa da wani babban suna a ciki. To ai in ka duba duka 'yan demokradiyya, da masu sunan da marashin suna, in dai ɗan demokradiyya ne ai yana cikin ADS, musamman waɗanda suke a gida. Ai kaga dan ba su da dama su yi kamar yadda aka yi a Bruxelles ne, ba su da dama su yi magana, amma suna goyon bayan demokradiyya. To duk mai goyon bayan demokradiyya duka suna cikin ADS ne.
Ko da yake ga wasu masana siyasa, kasancewar ƙungiyar na nesa ga abun da ke faruwa a yankin, akwai wuya ta yi wani ƙarfin tasiri ga cimma manufofinta, a cewar Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tawa.
Kalmar demokrasiya tana nihin mulki wanda 'yan ƙasa suka yarda da shi, suka amince da shi. Burkina, Mali, 'yan ƙasa cikin kashi 100 sun yi na'am, sun yarda da wannan ne sojoji da ke wannan iko. Su suka san zahin 'yan ƙasa, su suka san cikin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Ai kamu a zuwan lokacin can ba demokrasiya cewa ake yi, mene ta tsina namun demokrasiya daga waje za su koma su ce wai suna so su maido demokrasiya cikin gida.
Abin jira a gani dai shine irin makaman da ƙungiyar za ta yi amfani da su wajen cimma manufofinta, la'akari da nisan da ta yi da filin daga, tare kuma da azayar tambayar ko suna da wakilai a ƙasashen nasu. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To madalla masu sauraro, kadda ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook gami da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To madalla. Wani hari da sojojin Chadi suka kai akan 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi ya hallaka wasu masunta 'yan Najeriya da dama. Jiragen yaƙin Chadi na ci gaba da kai farmaki ta sama kan yankunan da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Boko Haram a tafkin da ya hada da iyakokin ƙasashen Najeriya da Kamaru da Nijar da Chadi. Daga nan Bon na tuntuɓi wakilinmu da ke Chadi, Abdulrazak Garba Babani, don jin halin da ake ciki.
Akwai dai 'yan su da suke kamun kifi a gefen yankin Najeriya a Doron Baga, Inda suka kai hari kuma a gaskiya sun kashe mutane da dama. To wannan yanzu ya sanya alhini a wannan yankin gaba ɗaya, alhini sosai ma har da nan gefen Chadi da sauran gefen ƙasashe da suke kewaye da wannan tafkin na Chadi.
Abdulrazak, mutane nawa ne ake cewa yanzu haka sun rasa rayukansu a wannan hari na sojojin Chadi?
Na sojojin Chadi a gaskiya an ce wato mutum 26 ne suka rasa rayukan, kuma a babban majiya da muke ji daga cikin wayannan sojoji na Chadi suka rasa rayukansu akwai kimanin akwai manyan janaral guda biyu.
Daga ɓangaren masuntan da ibtila'in ya auka musu, ko akwai adadin da hukumomi suka fitar da na yawan waɗanda suka rasa rayukansu?
Har yanzu dai a hukumance, musamman a nan gefen Chadi ko kuma ita kanta wadda ta yi asara, wato ƙasar Najeriya, ba mu ji a hukumance ga yawan adadin wayanda suka mutu ba. Amma abin da ake faɗa shine mutane da dama daga ciki ma masu yin tuna aikin kamun kifi su suka fi mutuwa sosai da wasu talaka da suke gefen wajen. To amma a gaskiya ana magana mutane da dama ne suka rasu ba tare da faɗan adadin su a kayyade ba.
Zuwa yanzu, kasancewar kana ƙasa, ka ji batun miƙa waɗanda suka rasa rayukansu zuwa ƙasashensu na asali kamar Najeriya haka?
To babu wannan batu, domin su waɗanda aka kakkashe in da yawa masuntan da aka kashe daman su asalin a gefen Najeriya suke, suna kusa da gabar wato Doron Baga. To kin ga wannan area, kin ga cikin ƙasar Najeriya ne kuma a gefen Najeriya ne. To abinda muke tsammani sai dai su sojojin Najeriya ko kuma jami'an Najeriya su tattara gawawakin a wannan wajen su ja da su daga baya, ko kuma su sassamo su daga cikin ruwa da wanda aka kakkashe su a kai. Kuma ba a nesa da ƙasar Najeriya ba ne ba, kuma mafi yawa su ne suka mutu.
Ya batun diya, Abdulrazak?
Babu batun diya har zuwa wannan lokacin, babu batun diya. Kuma ina ganin Allahu alam a yadda abin ya fara, ina ganin da wuya a yi maganar batun diya. Saboda akwai banda su sojojin Chadi, akwai sojojin haɗaka na wannan ƙasashe guda huɗu, wato Najeriya da Nijar da Kamaru da ma kuma ita Chadin wanda headquarters ta tana nan Chadi. Su ma suna cikin wannan tawagar domin kakkaɓe su 'yan Boko Haram da suke wannan yanki na kewayen cikin ruwan tafkin Chadi.
Abdulrazak Garba Babani, shinya wannan al'amari zai kasance? Wasu na cewar zai ƙara dagula al'amura a tsakanin ƙasashen nan biyu.
Shi wannan tsarin da Chadin ta yi na kai hari ta kakkaɓe su 'yan Boko Haram da suka kakkashe mata wato jami'an tsaro, kafin ta wannan mataki ta yi shawara da Najeriya, kuma Najeriya ta ba ta goyon baya sosai, tare ma kuma da ba ta shawarwari da tsarin yadda za ta bi domin ta kakkaɓe su 'yan Boko Haram. To kin ga duk inda aka ce za a kai yaƙi kuma mutane suna tsagewa, wannan da yan ta'addan suna tsagewa da farar hula suna shiga, to ba za ka iya tantancewa ba. Saboda haka a sanarwar da China ta bayar ta ce duka farar hula kowa ya tsaya waje ɗaya ba tare da yana fitowa ba, banda zirga-zirgar motoci ko kuma abun hawa ko kuma wato hawan kwale-kwale da kuma manyan gidaje a cikin ruwa. Kowa ya koma gefe ɗaya ya bari. To kin ga kuma wannan talakawa wannan saƙon ba zai kai musu da wuri ba. Wasu ma yanzu ba su san ma an ba da irin wannan sanarwar ba.
Abdulrazak Garba Babani kenan daga Chadi a tattaunawar da na yi da shi a ɗazu-ɗazun nan kan halin da ake ciki. Yanzu kuma za mu karkato da akalin shirin ya zuwa nan gida Jamus, inda mutane uku sun mutu sakamakon kamuwa da cutar hantavirus da yanzu haka take yaɗuwa, inda tuni wasu kafofin yada labarai suka fara kiran cutar da sabuwar annoba. Amma shin akwai gaskiya a cikin wannan batu? Ga muhimman abubuwa a game da cutar kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
An gano cutar ta hantavirus lokacin da ta fara yaɗuwa tsakanin mutanen da ke cikin jirgin ruwan yawon shaƙatawa. Tuni lamarin ya tunatar da halin da mutane suka samu kansu lokacin annobar cutar coronavirus, abin da ya haifar da jita-jita a shafukan sada zumunta na intanet kan yiwuwar samun wata sabuwar annoba. Shi dai jirgin ruwa mai suna Hondius, wanda ya taso daga ƙasar Argentina cikin watan Afrilu, inda cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku zuwa ranar 7 ga wannan wata na Mayu. Wasu abubuwa uku da aka yada game da cutar hantavirus. Na farko, an watsa bayanai daga annobar cutar coronavirus, inda aka ambato shugaba Emmanuel Macron na Faransa na sanar da rufe makarantu har zuwa jami'o'i na sai baba ta gani sakamakon yaduwar cutar hantavirus.
Amma gaskiyar batun shi ne wannan batun rufe makarantu lokacin cutar coronavirus ne tun shekara ta 2020. Yanzu babu inda aka rufe makarantu kuma Hukumar Lafiya ta Duniya tana ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile cutar ta hantavirus. Akwai masu yaɗa bayanan cewa cutar daga kudancin Amurka ta yaɗu daga mutum zuwa mutum kuma kaso 40 cikin ɗari na waɗanda suka kamu suna mutuwa daga cutar, inda tuni ta isa.